Yawancin mutane saka-saka Allah ke halittar su. In kaga wanda yake Allah ya yi shi guntu, ko Allah ya yi shi dogo, ko Allah ya yi shi gurgu, yana kwance kasa, wani maka da can daga ashwan da akwai bai saka ko ya mutu. Yana nan gashi nan gurgu ne, mahaukaci ne, mai doro ne. Wallahi ina wurin zunna. Ka ganin shi ka gode wa Allah. Shi kake yi wa fashi Allah ce hadha khalqullah. Wani kaza kenan. Ni kenan, ni Allah, abin da na dama ne kai kai. To shi bawa Allah, wallahi Allah baka lafiya, ya baka hankali, ya yi maka musulunci, wallahi tallahi baka roƙi kai wa Allah bauta ba, baka yi abin da ya kamata ba, wallahi wutan jahannama ka daban ne Allah. Wallahi wallahi wutan ka daban ne. To shi kusa hankali. Wannan shine abin da kenan. To shi alladhi khalaqaka fasawwaka, ya daidaita ka, fa'adalaka ko fa'adalaka, qira'atani mutawatiratani, duka ma'anarsu guda. Fa'adalaka, fa'adalaka aw fa'adalaka, yayi ka sakasakiya, mu'tadilil qama, shine hannunka wani bai fi wani tsawo ba, kafanka wani bai fi wani tsawo ba. Inda ya ga dama shi kafanka guda ya fi wani tsawo, shi ka kona tafiya, kai baka kai tafiya, bai iyawa. Kuma yayi ka wanga duka don ka samu yadda kake so kai ko shi ne fa'adalaka, yayi ka saka sakiya, saka saka ke. Allah ya ce fi ayi suratin ma sha'a rakkaba, a cikin kowane irin kamannu da yake ya so, rakkabaka, ya gina ka a kai. Da ka ga kanka shi kana ganin kaman kai kafi kowa, balle ma mace ta duba madubi kowane rana so uku, so huɗu, so biyar, tana ganin kamar ta fi kowa. Ai saboda shi ne mai gidan mu Annabi Muhammad ya ce da aka tambaye shi, Muawiya ibn Haida ya tambaye shi, ma haqqu zawjat ahadina alai, menene haƙƙin matan da yau akan shi? Shi ce tut'imuha idza ta'imta, ka ce da ita, wa taksuha idza kasaita, sannan ka tufar da ita, ka tufata da ita. Shi manzo Allah ce wala tuqabbi, kai wata kace mata mummuna. Kowa na kin wannan kalma. Wannan kalma in kai wasa kana saran fari da matanka, ko da maganan ka ya wuce, ka zo kana ba da kuɗin abinci bai kai, don an rinka sayan kayan kwalliya don wurin na baka ce mata ya kyawiya. Wala tuqabbi, haka wanzu Allah ya ce kan kai wasa, saboda shi ai goya aka yi fada da mata. Manzo Allah ya ce wala tadribul wajha, kan kai wasa ka buga fuskanta, don shi ne farko inda ka fara gani, sannan ka wani abu daban kuma. Kafin mutum ya ce ina son wance, ba halin da yake fara zuwa fawo, fuskan da yake fara gani. In fuskan ya kwantar mai da hankali, sannan ya fara zuwa ya tambaya ya halin da ke, ko ba karan ba ne? Duk duniya haka ne. So shi ne jumhur fuqaha suke cewa kama ma adal waje wal kaffai wal mar'atu kulluha awra, ma adal waje wal kaffai, jikinta duka al'aura ne banda fuska da tafin hannu. Saboda asali da tafin hannu ake gane lafiyar mace, da fuska kuma ake gane kyawunta. In ba ga wurin ba, ba ranar za ka ce tana son ta, kullum za ka rinka ganin ta ne cikin abaya. Ka zo ka zama wanda yake balarabin kauye, cikin dare jakin shi guda biyu sun tabace, yana yawon neman jaki, arzikin shi kenan. Shi ya ga mace ta yi abaya, ga Allah ya mata halitta sura mai ban sha'awa, shi ya mance da jakin shi guda biyu, ya riƙa bin wannan yariya, yana Allah Allah ya yi magana da ita, take ba shi dama ya yi magana da ita. Sai da garin Allah ya fara wayewa, sa'annan ta ba shi dama sun kai magana. Ana cikin magana ta kare, shi ce to da wurin ga fuskan kima. Da ta buɗe fuskan ce dan ta wayi ya fawwaha, irin mata masu ban bakin nan ne. Shi ce kai bakin ki ya bar na tuna da jami'a da yake son ƙwace jiya da dare, yanzu tuna da su. Wallahi har ya ce wai laita niqaba an takuna.
Muharrama kai la tagurra qabihatu insana. Wai ka inda ma ne ka ban kama shi inda ma haramu ne ma na yafi tun jahiliya suna sawa wanda ma haramu ne ma na yafi. Aka ce me yasa? Wasu wai kada mummuna ta rure ka Allah kuwa. To so shi yadda Allah ya ga dama yake yin ka, ya gina ka kakar kyakkyawan mutum. To me yasa? Saboda shi ne akwai wata aya ina yin cikin suratul Tin, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Wani ya zo matan shi kawai shi ce wallahi in lam takuni ahsana min qamar fa anti taliqa. Wallahi in dai baki fi wata kyau ba na sake ki, in dai baki fi wata kyau ba wallahi to na sake ki. Garin Allah ya waye ma da shi zo shi ma da ce na yi wani magana fa lokacin sai Imam Abu Hanifa kenan, ce na yi wani magana fa ya shige min dufu, na ce kaman in mata na saboda na ga kyauta, na ce in mata na in ba ta fi wata kyau ba na sake ta, ta sako bai sako ba, bar zuwa an jima sauran malum sun ka zo shi suka samu saubani kai ta sako akwai abin da yake yafi wata kyau ne. Ɗaya cikin malum ma an ke ba shi nan zuwa an jima ke bullo ga irin maganganun da ake yi, shi ce a wanga saki ba shi da alakan saki ba, hanyar shi da hanyar saki ma ba dai suke ba, matan shi na nan kalau. Aka ce me yasa? Ya ce cikin halitta duka ba wanda Allah ya ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, ba wani halittar da Allah ya bashi wannan matsayi. Shi kana ba halitta ne ko halitta ba ne Allah ya bashi wannan matsayi, ya bashi wannan matsayi ba. Ashe ba cikin halitta duka ba halittar da yake ya kai mutum fawo. Wala kada karramna kaji ai Allah ya ce mun mutunta dan adam da hankali, halitta kuma ya fi kowa kyau. Kai da kanka ran ka ga aljanniya za ka yi ba ka san ka fishe ba. Allah sa mu gane. To shi fi ayi suratin ma sha'a rakkaba. Na'am, qala ta'ala.
كلا بل تكذبون بالدين.
Allahu akbar.
وإن عليكم لحافظين.
Allahu akbar.
كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون.
Allah ce kalla a ji magana duka bal tukazzibuna bi yawmiddin. Ana ce muku ku yi ba ku yin ga duka baki dai ba ku yi ba ne, kuna karyatar da ranar sakamako ne, ranar tashin alkiyama. Ara'aita alladhi yukazzibu bid-din. Shin ka san wanda ya karyatar da ranar tashin alkiyama kuwa? In baka san shi ba zan faɗi maka. Fa zalika alladhi yad'u al-yatim, wanda yake yana cin haƙƙin maraya. Duk wanda kaga yana cin haƙƙin maraya, yana cin kuɗin maraya, yana cin abin da an ka bashi na maraya, to ko ya ce ya fi kowa sallah, in ji Allah, wato bai imanin tashi alkiyama. Wala taqrabu mal yatim illa billati hiya ahsan. Ka kai wasa, kada kai wasa. Mutum ma ya zo ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya Rasulullah, ana qasil qalb, ni mugu ne. Ya faɗi manzo Allah ya ce wallahi ya Rasulullah, ni mugu ne, zuciya na da kafi na nufin da zai. Manzo Allah ya ce gidan ku akwai maraya? Ya ce ba maraya. Ya ce kusa da ku akwai maraya? Ya ce akwai maraya. Manzo Allah ya ce je ka ringa tausaya da wannan maraya, kana bashi ci, kana bashi sha, bakwai guda ka dawo mu ga yadda za a yi kuma. Kafin bakwai ɗaya ya dawo ya ce ya Rasulullah, na samu kaina fiye da yadda nake tunani, zuciya na ya sake gaba ɗaya. Shi kai ka sa kuɗin maraya gaba kana ci. Wani bai ce ma ya zama abin zagi. Allah rufa mana asiri, Allah ka iya mana abin da ba mu iyawa. Saboda shi kalla bal tukazzibuna bid-din, kuna karyatar da ranar tashin alkiyama ne. Wa ya sani? Allah shi ya sani. Wanda ke karyatar da alkiyama Allah ya san shi da mala'ikun Allah. Shi Allah ya ce wallahi akwai mala'ikun da ke da kufa, wa inna lahafizina alaikum. Kalmar lahafizina sifa li mawsufin mahzuf, sifa ne na wani abin da yake an shafe. Ai wa inna la mala'ikatul hafizina alaikum, lalle akwai mala'iku masu kiyayewa a kanku. Mana akwai mala'iku guda biyu kenan, kiraman Siffan su kenan, kiraman, ga girma ga mutunci a wurin Allah na mala'ikun nan. Katibin, suna rubuta duk abin da mutum ke aikatawa. Allah ya ce ya'lamuna ma taf'alun, suna aikata duk, sun san duk abin da yake mutum kana aikatawa. Guda na hannun dama, guda na hannun hagu. In je mai gidan mu Annabi Muhammad, wai wanda ke hannun dama shi ke da iko akan wanda ke hannun hagu. Wanda ke hannun dama da kai aikin kirki shi ya rubuta, wanda ke hannun hagu in kai aikin mummunan aiki bai da dama ya rubuta, shi in na dama ya ba shi dama sannan ya rubuta. Haka suke. Hadisin Abdullahi bin Abbas, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce akrimul mala'ika, ku girma mala'iku. Sa'annan inna Allah yanhaakum an ta'arri, an Allah ya hane ku ku tube kayan ku silara, ba don saboda kai ba, saboda kuna da mala'iku waɗanda yake suna rubuta duk abin da yake kuna aikatawa. La yufariqunakum abadan, ba su rabuwa da ku har abada, illa inda salatin, shi dai kuna cikin hali guda uku. Mala'ika na tun da na riga na balaga, shiga na da fitana duk yana tare da ni, kai ma naka shiganka da fitanka duk yana tare da kai, shi ne cikin hali guda uku, ji Annabi Muhammad. Inda al lokacin da mutum zai yi bangida, ya tubi riga ko bai tubi riga? Ya tubi shi su ya dake shi. Wa inda janaba, lokacin da mutum ke tare da janaba bai da sarki, suna dan jin kunyanka. Wa inda al-ghusl, da wurin wanka. Saboda shi hadisin Jabir, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutane biyu sun fita za su je su biya bukatunsu a fili, to kada su ringa ganin juna kuma kar su ringa magana. Fa inna Allah yamqutu ala dhalik, Allah na fushi akan haka. Ma'ana aka je toilet, wanga na sungune, wanga na sungune, ana nan ana fira, to Allah na fushi da irin haka. Sannan idan mutum ya tube kan shi kirara, Allah na fushi da shi. Shi ne cikin hali guda uku. In ba cikin ga hali ba, kada ka yadda ka tube cikin gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada kowa ya bar wani ya ga cikin shi, shi dai mutum tsakanin shi da matan shi. Sahabi ya ce ya Rasulullahi, to in ni kawai ni fa? Ya ce ai mala'iku na tare da kai, ya kamata ka ji kunyar su. Ba shi bawan Allah ka sa hankali. Sai na Ali ya ce wa diyan shi Hassan, ya ce istahi min salas, ka ji kunyan abu uku. Na farko, ka ji kunyan Allah. Duk abin da ke kana yi, in kowa bai gane ka ba, shi da yake ya halice ka yana ganin ka, to ka ji kunyan shi, ka ji kunyan shi. Alhaya'u min al-iman wal haya'u fil janna, in ji Annabi Muhammad. Wai alhaya'u min al-iman, kunya yana cikin imani, wal haya'u fil janna, kunya ko yana shiga gidan aljanna ne. To shi ka sa hankali. Na farko, ka yi kunyan Allah. Na biyu, ka ji kunyan mala'ikun da ke tare da kai, saboda duk abin da yake kana aikatawa suna rubutawa. Na uku, ka ji kunyan mutanen ƙwarai da ke cikin unguwa. Kar ka ce a ni ban ji kunyan Allah, ban ji kunyan kowa. A kai don Allah, wani abin da ke gabe la la, in ji mazo Allah, wai kullu ummati mu'afa illa mujahirun. Duk al'umma nan suka yi laifi na yin yafe musu, amma wanda yake ya nuna shi bai da kunya ban yafe mu. Shi kusa hankali, Allah sa mu gane. Na qala ta'ala.
إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين.
Sadaqallahu alazim. Al'umma Annabi Muhammad, ga wani ijaz bil hasr. Innal abrara lafi na'im. Lalle mutanen ƙwarai suna cikin nima. Nima ana ganin shi ne. Kuna fahimta na ko? Ai innal abrara lafi makanin na'im.
Mutanen ƙwarai suna inda akwai nima, shine gidan aljanna. Allah ka sa mu. Wa innal fujjara lafi jahim, ay lafi makan jahim, suna inda yake an hasa wuta. Mutanen banza takaddarai, aka ce fujjar shine alfajir takadare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yani ayatul munafiq thalatha: idza hadatha kazaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza utmina khana. Wal ya ce wa idza khasama fajara. Idan yayi tankiya sai yayi takaddarai shi, bi ma'ana idan wani abu ya shiga tsakanin kai da shi, kamar dama yana buƙatar wani abu ya shiga tsakanin kai da shi ne ya faɗi wani asirin ka da yake wani ya ji abin kunya, yana Allah Allah, dama na minin ka, dama na yi kaza. To in mutum na da irin wannan hali ba abokin zama ba ne har abada. In ka san shi da irin wannan hali ya taɓa yi da wani, yau ya zama abokinka, to ka sa hankali. Kai kuma in kana son ka rayu zaman lafiya, kada wani ya faɗi maka abin da zai bata maka rai, to kada abu ya shiga tsakanin kai da shi ka faɗi mai abin da zai bata mai rai, shi in kai ma ya faɗi maka abin da zai. Ni na gani gidanmu sabon zango, na gane shi da idanuwa na guda biyu. Samari ya ce ma yariya karuwa, mu kuma yaron da ya ce mata karuwan nan, mu da shi aka fi mu lokaci ɗaya, na yin san tarihin yadda aka haife shi. Ashe ita ma yariyar, ita ma mun ta faɗi mata tarihin taki. Ashe shi da yake mata karuwan nan, shi da ciki an ka doke shi an kai shi gidan baban shi, shi ma an ka haifo shi. To shi ne waƙa ne kawai, idza shita an tahya saliman min al-adha wa hadhuka mawfur wa irduka sayyid lisanuka la tazkur bihi awrata imri'in fa kulluka awratun wa lin-nasi alsun wa aynaka in abdat laka masawiya fa qul ya aynu lin-nasi a'yun. Wa in kana son ka zauna zaman lafiya, kana da mutunci, wallahi kar harshen ka ya rinka faɗin aibin wani. Allah ko kar kai wasa, in ba ka ba an faɗi maka abin da zai bar kai ba kai kana sau. Idon ka yake duba ka ce dai ido kowa da ido fa. In an harshen ka yake faɗi ka ce dai harshe kama kan kafa. Manzo Allah yake da Mu'az, kuffa alayka hada, kuffa alayka hada. Mu'az, kame wannan gabarinka, kame wannan. Yace ya Rasulullah, wa inna lamu'akhazuna bima natakallamu bi, abin da muke magana da shi kuma Allah ya kama mu da shi. Yace sakilatka ummuka ya Mu'az, uwanka ta yi wabe mana inda ummanka bata haife ka ma da yafi. Baka san kaman harshen ka shi zakin ka ba, da ka sake shi ya haɗe ka. So shi bakin kanka ya san me yake fadewa, saboda kai ma kana da abin da ya kamata fade maka. To shi innal abrar lafi na'im wa innal fujara lafi jahim yaslawnaha yawma din. Babu ranan da za su shiga shi dai ranan sakamako. Na qala ta'ala wa ma hum anha, ay wa ma hum bighaibina anha. Idan sun ka shige ta kuma wa ma hum bighaibina anha, ba su waɗanda yake za su fake gabarin ta ba. Ma'ana idan sun ka shige ta, sun shige ta kenan. Yana cikin dalilan Mu'tazila wanda ke cewa mutum ya shiga wuta ne bai fita. To shi ahli sunna suka ce idan mutum musulmi ne, in yayi laifi wanda yake ya kamata ya shiga wuta, ya shiga wuta gwargwadon laifin sannan ya fita. To ni abin da nake da ra'ayi, ka kai wasa ka fara, saboda kar ka zo shi ka shiga ke ba fita. Ko ba ka ba ne? Eh, a maka dabara dabara shi in ka yi shiga a ce ba ka fita kuma. Eh, fazalni wa man yukazzibu bi hadha alhadith sanastadrijuhum wa umli lahum. Eh, ina musu daurin talala, shigo shigo ba zurfi, in ga ka shiga an kulle ka. To abin da innaha alaihim musada fi amadin, Allah kai ya bai fa innaha alaihim musada, za a kulle su. To in dai an kulle su, kana zuwa kulle ba kulle ba.
Wasa fa. Mu dai mu wuce kan sirati, wa in minkum illa waridha kana ala rabbika hatman thumma nunajji alladhina taqaw wa nazaru zalimin fiha jisiya. Eh, ba wani ɗaya shi in ya ƙetare sirati, in ji Alqur'ani. Kowa kafin ya shiga gidan aljanna shi in ya ƙetare sirati. Hadisi ne ya ce as-siratu adaqqu min ash-sha'r wa haddu min as-sayf. Ya fi gashi siriri. Mu'tazila suka ce su ba su da wannan ba. Me yasa ba su da wannan ba? Suka ce wai karin magana ne, akwai wahala. Amma in dai kamar da aka fahimci gashi ne, wa zai yi taka kai ma? Ai kowa ya faɗi, wani ne bai faɗi ba? To so shi kowa ya kanta da sirat wanda yake ya sauran ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Hurairah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku na cikin wutan suna da ke da kalali, suna da ke da laute ko laute ne ake fadewa, wanda yake ana yanka abincin dawakai da shi ko shinkafa da shi. Ana nan ana jan kafan mutane. Manzo Allah ce fa makhdushun najin wa muqaddasun fil nar. Akwai wanda za a fita kafan shi, amma shi ya ƙetare, in ya ƙetare a komai da kafan shi shiga aljanna. Wa muqaddasun fil nar. Akwai kuma wanda yake da an zama da shi, shi fara cikin wuta. Lokacin annabawa duka suna gefen sirati, manzo Allah na gefe, wannan gefe. Kowane addu'a, kowane annabi addu'an shi, Allahumma sallim, Allahumma sallim, ai Allahumma sallim ummati, Allahumma sallim ummati. Amma hadisi ya ce Allahumma sallim, Allahumma sallim, bi ma'ana Allahumma sallim ummati. Allah, annabi bana cewa Allah kutar da al'umman shi, annabi sana cewa Allah kutar da kowa ta kai shi. Manzo Allah kuna cewa Allah ya kutar da al'umman shi. Mu kenan za mu kuta ba mu shiga aljanna Allah ya so ya yi. Da shi bayan Allah Musa hankali, wa ma hum anha bi ghaibin. Na'am, qala ta'ala.
وما أدراك ما يوم الدين.
Na'am.
ثم ما أدراك ما يوم الدين.
Kaji ayi kafin mu cika aya ma da ya ce Allah ya ce wa ma adraka ma yawmuddin, me ya sanar sheka menene ranan sakamako? Yawmuddin kenan wanda Allah ke cewa alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim, cike be maliki yawmiddin, mai mallakar ranan sakamako. Amma in ka komo cikin hankalinka, maliki yawmiddin, mai mallakar ranan addini. Eh, ma'ana mai mallakar ranan addini, ma'ana wanda yake yayi addini na gaskiya, ranan zai san yayi addini kuwa. Wanda kuma yayi addini ba na gaskiya ba, ranan zai san ya cuce kai shi. To shi malumman tafsiri sun fasa shi maliki yawmiddin, ay maliki yawmil jazai wal hisab, ranan sakamako da ranan hisabi shine yawmuddin. Shine Allah ke cewa wa ma adraka ma, to shi kace maliki yawmiddin, shi ka zo nan ka ce wa ma adraka ma yawmuddin. Wannan kake mai tafsirul Qur'an bil Qur'an, fassarar alqur'ani da alqur'ani shine babban fassara, sannan fassarar alqur'ani da sunnan Annabi Muhammad. To shi wa ma adraka ma yawmuddin, me ya sanar ka menene ranan sakamako? Summa sa'an nan littauki, me ya sanar sheka menene ranan sakamako? An kana son ka san ranan sakamako shi ne wani rana mana shi kamin aya.
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا.
Na'am.
والأمر يومئذ لله.
Ayoyin da ke ƙarshen suratul Luqman, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladi ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث Wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Inna Allaha alimun khabir. Ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku yi tsoron Ubangijinku, ku bi dokokin Ubangijinku. Wakhshaw yawman, ku yi tsoron wata rana, Sifin wannan rana. La yajzi walidun an waladi, mahaifi ba zai iya ya amfana ma abin da ya haifi ba. Wala mauludun huwa jazin an walidi shay, balle ma a ce da ya iya ya amfanar da uban shi. Uba ba zai iya kulla maka, balle ma a ce kai ka iya ka amfana nuna. Inna wa'dallahi haqq, alkawarin Allah gaskiya ne ya zo. Fala taghurrannakum alhayatud dunya, kada ku bar rayuwar duniya ya wuce ku. Wala yaghurrannakum billahi al-gharur, al-gharur huwa shaytan. Wala yaghurrannakum billahi al-gharur, kada ku bar mai rudi shaytan ya wuce ku. Inna Allah indahu ilmu sa'a, amma yaushe za a yi tashar kiyama Allah ya ce ni kawai na sani. Inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghais, ya san lokacin da ruwa ya kamata ya sauko. Wa ya'lamu ma fil arham, shi ya san abin da mace za ta haifi da ke cikin mahaifinta. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada, ba wanda ya san abin da ya samu gobe ba, ko babu wanda ya san abin da zai cika da shi gobe. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, wa babu wanda ya san inda zai mutu. Wanga rana yana nan yau ko gobe ya iya zo, balle ma mutuwar zamani. Lokacin manzon Allah ma an yi, manzon Allah ya ce yani ka annaha akhzatu ghadab. Manzon Allah da sahabbai na zaune, manzon Allah ya tashi ya shiga, aka wa'azi wanda ya ce da sallar asar kafin magarba aka ce wani ya mutu, bai ciwo kuma shi manzon Allah ya ce a shi ka ce Allah ya fushi. To balle yanzu Allah ya zo da yana duniya ne irin ga mutum da ake muna, mutum na cin masara ya mutu, mutum na drive ya mutu, kan banza. Ana nan kawai kan hanya kawai traffic ya kama, kafin traffic ya sake driver ya mutu. Wanda komai ya faru a cikin duniyar mun ga. Awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wala hum yadhakkarun. Allah ce kowace shekara shi na yi muku irin haka so biyu ko so ɗaya. Mutuwa mai zafi shi na yi muku so ɗaya ko so biyu, ba don son koyi ba, saboda wanda suka tsoro su tuba, ba wai don na kin ku ba. Ya kai wanda zai wannan mutuwa bai yi komai ba, ya Allah ya yi karɓe shi ma zai ya sa shi aljanna. Amma don kai ya gyara aikinka, yake an wani ne shi ne jiya jiya, to irin mutuwan da yake yayi, to shi kai gyara aikinka kafin kai ma naka yanzu. Shi ne Allah ya ce yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, rana ne da wata rai ba ta iya ta mallaka ma wata rai wani abu a wannan rana. Wal amru yawma idin lillah, al'amarin wannan rana yana hannun Allah ne kawai, babu wanda al'amarin wannan rana yake hannun shi. Shi ne gidan mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, nashi ne kawai zai je ne mana ceto. Ishfa tushaffa, nemi ceto shi a baka, sai shi nemi ceto a muna hisabi, shi mu je aljanna wa ya kuma su je wuta. Na jin wannan shi ne ƙarshen suratul infitar. Allah mu roƙe ka albarkacin da ke cikin wannan sura, Allah ka ba mu, Allah ka rufa mana asiri albarkacin alƙur'ani. Wannan sabon unguwa da muke ciki da mu da manyan da ke cikin mu da sarakan mu gaba da mu, Allah ka hada kullum wuri ɗaya, Allah ka muna maganin shetanci gaba ɗaya. Yaran mu da ake haifa wannan unguwa, Allah ka yi musu albarka, Allah ka yi musu albarka, Allah ka sa yaran da muke haifa su fi mu alheri baki ɗaya, Allah ka sa su fi mu, saboda in muka fi su ba ci gaba ba, Allah ka sa mu su fi mu na alheri. Abinda kuma muke aikata wani shari'a kuma Allah ka sa masu yi ma balle ma a ce sun kai balle ma su fi mu. Allah ka fauna asiri. Na mu akhir da wa in akwai tambaya shi ayi. Ba mu tambaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.